Ɗauka mana, ka duba abin da ya faru a Kano mana. Ai abin da ya faru a Kano kaɗai ya isa ya nuna maka lallai muna cikin bala'i. Gwamnan Kano ya tashi ya je gurin da ake raba abincin abin nan buɗe baki da aka ce a wa talakawa, har sai da ya yi amfani da kalmar kausasawa saboda ɓacin rai, ya ce, "Look at this nonsense," ko wata kalma da ta yi kama da wannan, saboda ɓacin ran abin da ya gani, lura da irin kuɗin da ya fitar ya bayar.
Ce an sa man gyaɗa, sun sa manja.
An zo a yi shinkafa da miya, kuɗin da aka bayar a yi shinkafa da miya a ba wa mutane, ko kuma jollof rice wacce za a yi ta da man gyaɗa tana sheƙi. Aka ba wa almajirai shinkafa daga ita sai manja sai gishiri, aka dafa aka ba wa abin nan. Ƙosan da ya karɓa da ya kalla ya ɗaga shi ne kai shiga yin wannan magana. Biliyoyin kuɗi aka fitar. To ƙasan nan ya za a yi a zauna lafiya ne? Wai ya za a yi a ci nasara a ƙasan nan ne? Mutane an ba ku kwangilar ku dafa wa mutane abinci, ku ɗan ci 'yan riba 'yar kaɗan, ku samu albarka, ya zama kun wa al'umma hidima a tsakiyar garin Kano, a cikin Kanawa, a samu waɗanda za su yi irin wannan mummunan aika-aika. To ina ga sauran wurare? Saboda haka gyaran hali shine babban abin da ya kamata al'umma ta fuskanta. Na sha faɗa, wallahi azim, na sha faɗa, na ce gyaran hali shine kaɗai abin da zai gyara ƙasar nan. Ba wani ba, Najeriya ba ta da matsala sai 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya idan muka yadda mu ne matsalar ƙasar nan kuma muka tashi za mu gyara, to za ta gyaru. Allah ya sa mu gyara. To sannan bayan ya ce ƙalilan ma tashkuruna, kaɗan ne ke iya godewa, sai ya ce ƙul huwallazi.